A jihar Kaduna yanzu kusan ko ina muna bi muna dubawa sako da sako a matsayinmu na idan gari. Amma yanzu a inda muka tsaya ƙarshe analysis ɗinmu na ƙungiyar National Integrity Movement, mun dira ne a Tudun Wada constituency, ma'ana mazaɓar Tudun Wada, inda muka ga cewa akwai shi ɗan majalisa wanda ludayin shi ke kan dawo a yanzu, mai suna Honorable Nasiru Usman, wanda ake mai lakabi da mai sunan Malam, wanda ya yi falle ɗaya, yanzu yana kan falle na biyu, wato ya yi nuwan farko, yanzu yana so ya karasa na biyu. So dalili da ya sa muka jira a wannan wurin shine koke-koke ya yi yawa wurin al'umman da yake wakilta a wannan wuri. Ai falle biyu ya isa ya rufe tsiraici, don haka tun da ya yi na farko yana karasa na biyu, wannan ma Allah sa mata albarka. Amma lallai kam a iya tunanin da muka yi shine in dai ana yin siyasa ne don al'umma, akwai ai matashi da ya fito, ko da ba shi ya fito da kanshi ba, domin Allah. A yanzu haka maganan nan da nake ma, ɗazu da yamma gidan shi cike yake da matasa suna ɗaga kwali suna mai kiranye don girman Allah ya zo ya amsa wannan kiran tasu. Kafin nan mutane da dama sun bi yan uwa da abokan arzikin shi domin ya amsa musu wannan takara. Kuma ba kowa ba ne, shine Honorable Murtala Garba Madauci, wanda fitacce ne shi a Tudun Wada constituency, fitacce ne shi a karamar hukumar Kaduna ta Kudu, ba wanda bai san shi ba. Dan dangi ne kuma yana da sarauta, mutum ne wanda yake da sanin makamar aiki, mutum ne wanda yake da gogewa wurin mu'amala da al'umma. Baya da mukami, bai riƙe kansila ba, bai riƙe ciya wani SA na gamna ba ko na karamar hukuma, amma abin da yake yi a yanzu, wanda ya riƙe majalisa shekara 8 ma bai yi ba.
To, amma wani ba zai ce ka kama kanka ba, misali, tunda shi wannan wanda kuke son ya tsaya takarar nan bai da kwarewa ta riƙe mukamin siyasa, kuma ga dan majalisar nan da shi har yayi falle biyu, me zai hana a ci gaba da bashi takara, APC ta sake tsayar da shi a nan Kaduna a gundumar Tudun Wada?
Ya kamata in yi dariya ne, amma ba zan yi dariya ba. Maganan da kake yi, idan 'yan Tudun Wada constituency suka ji cewa ana maganan kaman shi wanda muke ƙoƙarin ya zo ya karɓi wannan kujera bai da kwarewa ko bai da gogewa, to gaskiya to ba za a iya samun wani a duk faɗin jihar Kaduna wanda yake da kwarewa ba, in dai matashi ne. Sunana Honorable Suleiman Kotu Mainan Barna, Turakin Sabon Gari. Ƙungiyar mu tana da suna kamar haka: National Integrity Movement da turanci kenan, amma a Hausance muna mata lakabi da ƙungiyar shinkafa da wake, ma'ana ƙungiya ce wanda muke duba cancantan 'yan takarkaru a kowane mataki, tun daga kan shugaban ƙasa, gamna, sanata, ɗan majalisar wakilai da kuma na jihohi. Wannan ƙungiya ba ta zo ta faɗa da kowa ba ne, amma abin da muka yadda, mun yadda mu haɗa kai da duka 'ya'yan jam'iyyu daban-daban. Ko ba komi mun san cewa duk abin da muka yi, in mun yi mai kyau, mun ma kanmu da 'ya'yanmu saboda goben su ya kyau. Mun yadda cewa idan jam'iyyar ka ta tsaye da bara gurbi wanda ba zai iya kai labari ba, to take yanke za mu haɗa kai mu ba da dalilai da za mu haɗu gaba ɗaya mu ba shi haƙuri ta duk hanyar da ya dace, sannan kuma mu zaƙulo wanda muka ga cewa zai taimaki al'umma, wanda bai da zunubi sosai, ko da ya taɓa yin takara ko bai taɓa yi ba, wanda al'umma za su samu roman demokuraɗiyya tare da shi. A jihar Kaduna yanzu kusan ko ina muna bi muna dubawa sako da sako a matsayinmu na idan gari. Amma yanzu a inda muka tsaya ƙarshe analysis ɗinmu na ƙungiyar National Integrity Movement, mun dira ne a Tudun Wada constituency, ma'ana mazaɓar Tudun Wada, inda muka ga cewa akwai shi ɗan majalisa wanda ludayin shi ke kan dawo a yanzu, mai suna Honorable Nasiru Usman, wanda ake mai lakabi da mai sunan Malam, wanda ya yi falle ɗaya, yanzu yana kan falle na biyu, wato ya yi nuwan farko, yanzu yana so ya karasa na biyu. So dalili da ya sa muka jira a wannan wurin shine koke-koke ya yi yawa wurin al'umman da yake wakilta a wannan wuri. Ka san ba wai zaɓen mutum ba ne, kuma ita wannan kujera da ake tura a majalisar dokoki na jiha ba wai mutum ya kafa kukube ba ne da staci ko kuma ya sa malin malin yana kwambo da sauransu ko a ɗaura a ɗan kwali da ashoke. Abin da muke buƙata, shin menene wannan kujeran ta amfanar wa wannan mazaɓa? Menene wannan kujeran ta samar wa matasa? Wani irin rawa ta taka wurin ganin cewa an inganta ilimin 'ya'ya da jikoki wanda
To amma misali, idan kuna waɗannan zarge-zargen kuma kuna fatan wannan kujera ta shi kada ta maimaitu, me kuke da shi idan har misali da za ku baiwa mutanen Tudun Wada zaɓi?
To alhamdulillah, kafin nan dai abin da muke so mu gaya ma shi Honorable Nasiru Usman shine ya yi haƙuri, ai falle biyu ya isa ya rufe tsiraici. Don haka tun da ya yi na farko yana ƙarasa na biyu, wannan ma Allah sa mata albarka. Amma lallai kam a iya tunanin da muka yi shine in dai ana yin siyasa ne don al'umma, kuma ana yin ta ne don Allah, sannan ana yi ne kamar yadda na faɗa kwanaki domin a miƙe a zauren majalisa a nemo hanyoyi da matasa za su rage zaman banza, a nemo hanyoyi da 'yan siyasa su ma za su samu freedom, ma'ana su samu sakewa wurin fita kamfen, domin akwai yara marasu ji waɗanda ake amfani da su wurin tada abin nan tarurrukan 'yan siyasa. So akwai ai matashi da ya fito, ko da ba shi ya fito da kanshi ba, domin Allah. A yanzu haka maganan nan da nake ma, ɗazu da yamma gidan shi cike yake da matasa suna ɗaga kwali suna mai kiranye don girman Allah ya zo ya amsa wannan kiran tasu. Kafin nan mutane da dama sun bi yan uwa da abokan arzikin shi domin ya amsa musu wannan takara. Kuma ba kowa ba ne, shine Honorable Murtala Garba Madauci, wanda fitacce ne shi a Tudun Wada constituency, fitacce ne shi a karamar hukumar Kaduna ta Kudu, ba wanda bai san shi ba. Dan dangi ne kuma yana da sarauta, mutum ne wanda yake da sanin makamar aiki, mutum ne wanda yake da gogewa wurin mu'amala da al'umma. Tabbas duk constituency da su samu ɗan takara kamar Honorable Murtala Garba Madauci, tabbas ta yi nasara kuma ta yi dace da ɗan takara wanda duk jam'iyyar da aka tsayar da irin wannan matashin, to gaskiya sauran jam'iyyu za su ji tsoro, za su ji tsoron karawa da shi, za su ji tsoron asarar kuɗinsu, kuma za su ji tsoron ba 'yan dangwala wahalan fitowa a rana domin a kaɗa ƙuri'a.
Murtala Madauci da kuke cewa ya fito takara, shi bai ce ma zai fito ba, ko dai ya turo ku ne kafafen yaɗa labarai ku fara share masa fage?
To alhamdulillahi, kowa dai ya san kotu yana da aƙida. Tun da na fara siyasa ba a taɓa kama mu da cewa yau gashi mun nemi wani ya taimake mu ba, ko kuma shi a karan kanshi ya ce mu zo mu yi mishi aiki. Tunda mu muna yin wannan abun ne don al'umma. Nan gaba, duk da ba kowa zai yarda da abin da muke faɗa ba, ka san yanayin siyasa, za ka iya yin abu wani yana kallon ta ta wani ɓangare. Amma a harkan Kaduna South Local Government idan mu a buɗe yake. Mun san kowa, kowa ya san mu, mun san inda aka birne tsakuwa, mun san inda aka birne tsaba. Saboda haka duk wanda ya ce wai shi ne ya sa mu zo mu mai wannan, tsakani da Allah ya ɗauki alhakinmu, amma a siyasance yana da dama da zai faɗa, akwai sashen doka da ya ba shi dama. Amma Honorable Murtala Garba Madoci, kowa ya sani cewa yanzu haka, yanzu a dalilin cewa ana buƙatan ya zo ya wannan takara na majalisar jiha a Tudun Wada constituency, akwai waɗanda suke makwabtan constituency shi, kamar Makera constituency da Unguwan Sunusi constituency, akwai yara ƙanana da suka taso shekarun su ya kai 18 waɗanda ya kamata yanzu a ce sun jefa ƙuri'a. To iyayensu ma ne yanzu suke tura su a wannan constituency domin su je su katin zaɓe a wannan wuri, su katin zaɓe saboda Honorable Murtala Garba Madoci. Duk abin da ake yi ana yi ne kawai domin a samu mafita, ya kasance an samu canjin da ba a iya samu ba tsawon shekara 28, ko in ce shekara 27. 'Yan Tudun Wada constituency suna tura wakilci, amma Honorable Murtala Garba Madoci baya da mukami, bai riƙe kansila ba, bai riƙe ciya wani SA na gamna ba ko na karamar hukuma. Amma abin da yake yi a yanzu, wanda ya riƙe majalisa shekara 8 ma bai yi ba.
To, amma wani ba zai ce ka kama kanka ba misali, tunda shi wannan wanda kuke son ya tsaya takarar nan bai da kwarewa ta riƙe mukamin siyasa, kuma ga dan majalisar nan da shi har yayi falle biyu, me zai hana a ci gaba da bashi takara, APC ta sake tsayar da shi a nan Kaduna a gundumar Tudun Wada?
Ya kamata in yi dariya ne, amma ba zan yi dariya ba. Maganan da kake yi, idan 'yan Tudun Wada constituency suka ji cewa ana maganan kaman shi wanda muke ƙoƙarin ya zo ya karɓi wannan kujera bai da kwarewa ko bai da gogewa, to gaskiya to ba za a iya samun wani a duk faɗin jihar Kaduna wanda yake da kwarewa ba, in dai matashi ne. Wato abin da nake so ka gane, Haji Zahraddeen, ita wannan harkan tana buƙatan abubuwa kaman uku zuwa huɗu. Na farko, kyakkyawan niyya. Na biyu, ana son mutum mai aƙida. Honorable Murtala Garba Madoci yana da aƙida. Na uku kuma, ana son mutumin da yake da sadaukarwa na al'umma, duk abin da ya samu ya kasance zai iya miƙa ma al'umma. To bai da dama yake yin wa'innan abubuwan. Ba ma so mu kai dip ne kan mutane su ga kaman cewa mun matsa dole dole sai shi. Mu shawara muke bayarwa a matsayina na ɗan jam'iyyar ADC yanzu kuma shugaban ƙungiyar shinkafa da wake reshen jihar Kaduna.
Muna ba da shawara ne. Ai ina da 'yan takara misali, ko da yanzu su bayyana ba, gobe za su iya bayyana a jam'iyyar ADC kuma a wannan mazaɓa. Amma ni abin da nake kallo shine ba na so 'yan jam'iyya na su yi asaran kuɗinsu a na takara a wannan constituency in dai Murtala Garba Madauci ya yadda ya amsa zai yi takara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.